إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Kamar yadda muka gani a ɗaya ɓangaren na ayar, fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga an saukar da Annabi Adam, an saukar da matarsa, Iblis shi ma ya sauka. Waɗannan mutane guda uku da suka haɗu a wannan duniyar, guda biyu tasu ta zo ɗaya, yanayinsu ɗaya, abin da suke kai iri ɗaya ne, amma kuma ɗaya an yi barankan barankan. Tun da kama haɗuwar jinsi, jinsin Iblis da jinsin Annabi Adam ba za su taɓa haɗuwa ba. Wannan nari ne, wannan ma'i ne, ko kuma wannan turabi ne, wancan nari, ba za su iya haɗuwa ba. To wannan kaga zai iya nuna maka cewar rashin haɗuwar wannan jinsin ya daɗa taimakawa wajen samun adawa da rigima. Kuma sannan ga shi Iblis yana ganin ai matsayinsa, ko da an saukar da Annabi Adam, an saukar da matarsa Hauwa, ai shi ya kamata a bar shi a can. Shi a nasa kiyasin, a irin nasa tunanin. To tun da isakko, to akwai yiwuwar ba zai bi Allah ba, kuma ba zai bar wani ya bi Allah ba. Saboda akwai muguntar yawa a zo, akwai muguntar ya kamata a yi ragas, kada zai shiga wuta shi kaɗai.
Ya zama ƙadangaren bakin tulu.
To a nan sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki, saboda yankan hanzari, wanda Allah yana da ikon kawai ya sauko da kai ba tare da ya ce in ka je za ka yi kaza ba, a matsayinsa na shine alkhaliqu, kuma shine almaliku, shine mutasarrif cikin bayinsa. Amma duk da haka sai ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan, in dai shari'a ta zo muku daga gare ni, to ku karɓe ta. Ita wannan shari'a ɗin tana ɗaukan abu guda biyu: zuwan annabawa, zuwan littattafai. Domin duk shiryar da bayi za su same ta, za su same ta ta hanyar wannan abubuwan ne guda biyu. Annabi ya zo, sannan kuma ya zo da wani saƙo daga Allah. Allah ne ya turo ni, kuma ga abin da ya ce in kawo muku. To da zaran littafin Allah ya zo, sannan annabi ya zo, shine zai yi bayanin abin da ke cikin littafin Ubangiji ɗin. To shikenan sai a karɓi wannan shari'a ɗin. In an karɓe ta, to a nan sai Allah ya ce faman tabi'a hudaya. Da zaran an karɓe su waɗannan abubuwan guda biyu, shine shari'a ta, to ba maganar kuma samun wata damuwa. Fala khawfun alaihim. Akwai abubuwa da suke damun mutane a wannan duniyar wanda mafi yawanci baka da iko a kansa, amma ɗan adam baya rasa wannan zulumin. Zai yi tunanin watakila abin da zai ci, abin da zai sha, inda zai zauna, da kwana nawa zai a duniya, ko wata nawa ko shekara nawa zai a duniya, zai sha wahala ko zai sha daɗi. Wannan kaga wani abu ne wanda yake daɓoyayye ne. Duk karafniyar da ake yi, ake ta bi a nemo abu kaza, a nemo kaza, ai ba a da tabbas in an bi za a samu ko ba za a samu ba. Duk da wannan ba zai hana mutum kuma i nasa motsi din ba. To amma anan sai aka nuna maka abin da ake so, ka zama mutumin kirki, ka samu imani, ka samu bin Allah da bin dokokin Ubangiji, shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai lamunce maka waɗannan damuwar taka. Wataƙila akwai maganar gamuwa da sakamako na lahira. Allah ya ce to kwantar da hankalinka, baka da matsala. To sai mutum ya ce to duk na yi wannan, na yadda a lahira duk zan samu abin da nake so. To a bayana na bar wata matsalar. Ina da 'ya'ya, ina da mata, ina da 'yan uwa, wataƙila nake taimaka musu. Aka ce su ma kwantar da hankalinka, baka da matsala. Kar ka ji tsoro a kansu. Abin da ake buƙata kawai bin Allah. Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihina.
Wa huwa yatawalla.
Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki shine zai jibinci lamarin bayinsa. Kuma babu wani abu da zai samu bawa wanda ba Allah ne ice ya same shi ba.
Allah.
In ka ga wani abu ya kauce wa bawa, to daman can Allah Maɗaukakin Sarki bai kaddara masa wannan abin zai same shi kuma zai gamu da shi ba.
Sheikh. Gare ka Sheikh.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato za mu ga yadda malamai suka yi bayani, sai Ubangiji subhanahu wata'ala yana cikin yi mana maganar Annabi Adam, sai ya ciru, sai ya koma magana akan Banu Isra'il. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana ga Annabi Adam Ga yanda aka halicce shi, ga yanda ya sanya mala'iku suka yi mar sujjada, ga yanda kuma Iblis ya ƙi mar sujjada, ga dalilin da ya sa Iblis wato aka nesanta shi ya zamanto wato korarre nisantacce daga rahamar Allah. To sai Ubangiji kuma ya fara mana bayanin Banu Isra'il. Akwai wato alaƙa mai yawa tsakanin shi kissar Iblis da kuma su Yahudawa. Yahudawa sun yi kamanceceniya da Iblis, saboda daga wannan ayar har zuwa ayar za a fara yi mana bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya zo ya haɗu da waɗansu wanda su ne Yahudawa, kuma sun nuna mar hassada. Ba wai dan ba su san shi ne cewa annabin ba, yawwa, kamar yadda Iblis ya nuna annabi Adam.
Kamar yadda Iblis ya nuna Annabi Adam.
Su suna ganin cewa 'ya'yan wato annabi Yaqub alaihi salam, jikokinsa, wannan zuriyar su kaɗai ne za su ci gaba da, saboda Ubangiji ya zaɓe su. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu.
Wahibba'uhu.
Mu ne kaɗai zaɓaɓɓun Allah. To sai Ubangiji ya fito da annabin da ya zamanto cikamakin annabawa ba cikin Banu Isra'ila ba. To sai ya zamanto wannan abin sai kamar cikin Banu Isma'il.
Cikin Banu Isma'ila.
Sai ya zamanto sai suke ganin cewa a'a, mu Banu Isra'il mu ya fi cancanta, saboda akwai annaba a cikinmu, akwai sarakuna a cikinmu, akwai malamai a cikinmu. Saboda haka sai suka yi kama da Iblis. Kamar yadda Iblis zai yi cewa ni an halicce ni daga wuta, ko an halicce shi daga ƙasa, ni mu zuriyar annabi Yaqub ne, shi kuma wannan zuriyar annabi Ismail ne. Zuriyar annabi Ismail ko ba annabi ko ɗaya. Saboda haka ya Allah za ka je ka ɗau wancan ka bar mu.
Ga abin da aka saba a canza.
Yawwa, yawwa, to Allah mun yi ma tawaye a nan, kamar yadda Iblis ya yi. Saboda haka kamanceceniyar wannan kissar za mu gani a nan, kamar kuma yadda Iblis ya yi alkawarin cewa to tunda cewa an ƙi ni a zaɓe ni, a fifita ni akan wannan, to su ma haka Banu Isra'ila suka rantse kan cewa tunda Iblis ya rantse cewa ba zai bar waɗannan su zauna lafiya ba, su ma Yahudawa ba za su bar mu zauna lafiya ba.
Subhanallah.
Za a yi ta yi har izuwa ƙarshe, saboda kamanceceniyarsu da Iblis da ya zamanto sun yi.
Subhanallah.
Kuma kamar yadda mutum Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabi Adam domin ya zamanto shugaba a wannan halittar, ya zamanto shine sayyidu hadhal kaun, shine halifa misali wanda zai zamanto ya jagoranci waɗannan abubuwan. Haka duk wanda yi wa Allah biyayya zai zamanto shine shugaba a wannan. Banu Isra'il lokacin da aka ba su annabawa, babu waɗanda suka bi Allah, aka ba su littattafai a cikinsu, sai suka zamanto su ne a sama da al'umma. Amma da suka ƙi, ya Allah min al'alamin.
Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin.
To tunda ko suka ƙi, to Ubangiji subhanahu wataala sai ya musu ihbitu, wanda malam yake faɗa. Suna sama, sai aka ce to ku dawo ƙasa. Fadribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah.
Wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah.
Su kuma duk waɗanda suka bi annabi Adam, wato annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto su kuma ɗaukakar su ta zo. Saboda haka sai mu yi hankali. Duk yayin da mutum yake cewa a'a wane me yasa Allah zai bashi, me yasa ni kuma zai hana ni, to sai zamanto ya faɗa. Sai kuma wato wata kamanceceniyar muka duba, Iblis ya yi ƙarya a aljanna, wajen da bai kamata ya yi ƙarya ba, tunda ba wajen masu ƙarya ba ne.
Hal adulluka ala shajaratil khuldi.
Saboda ya fito, saboda ya fito da annabi Adam.
Annabi Adam
To haka su ma fa Banu Isra'ila ba za su ba mu ba ta hanyar ƙarerayi daban-daban daban. Shi yasa a yanda za mu fara karanta kissoshinsu za mu ga cewa la talbisul haqqa, sai sun yi ƙoƙari sun yi ƙarya, sun lulluɓe gaskiya, sun yi waye ba don komai ba, saboda kamar yadda Iblis ya fitar da wato kakanmu annabi Adam daga aljanna, su ma yaya za a yi ya zamanto a cikin taragon wannan Iblis.
bil batil.
Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da yake ya kawo mana wannan kissar, kamar yadda ya tsoratar da mu akan Iblis cewa abokin gabanmu ne, to sai mu yi hankali da su ma waɗanda duk yayi zami al-maghdubi alaihim, Allah ya riga ya fushi da su, ya gaya mana ya ce mu nemi tsari da su, kar mu yadda mu bi wannan hanyar tasu, to kuma ba za su gushe ba suna yi mana.
Yahudi suma.
Akwai wato Ubangiji subhanahu wataala cikin ladafinsa da ya fara da Banu Isra'il sai kira su da ya Bani Isra'il, wato kira na girmamawa da ɗaukaka, tunda Isra'il sunansa Yaqub kamar yadda malam ya faɗa. To amma ana yawan kiransu da Isra'il, aka ce saboda Isra'il ma'ana Abdullahi, bawan Allah, ya ku zuriyar bawan Allah. To kamar Ubangiji subhanahu wataala yana ƙoƙarin ya jawo su, ku fa kuna da nasaba, kuna da dangantuwa na ɗaukaka da girmamawa da tashrifi da ni, to kada ku yi haka, bai kamata ku yi haka ba. Amma Banu Isra'ila, Banu Isra'ila ne, shi yasa Ubangiji subhanahu wataala bai yaye mana Sifofinsa ayoyi da yawa da za mu ta karanta, mu ta karantawa har sai an bar mu, kamar yadda Iblis sai da Ubangiji ya yaye mana shi gaba ɗaya. Wanda ya bi Iblis, kamar yadda zai faɗa ranar alkiyama, shi ya so. To kamar haka wanda ya bi hanyoyin Banu Isra'ila ma shi ya so.
Sannan kuma nan da ya ce ƙul nahbitu minha jami'an.
Na'am.
Wato in ka duba dalilin saukar su biyun, ƙin bin umarni ne da kuma hannuwa daga hani. Wanda Ibn Qayyim yana cewa in aka baka umarni ka ƙi bi da kuma a sa ka a hana ka ka hannu, ya ce to zafin ƙin bin umarni ya fi tsanani akan hannuwa daga hani.
Hannuwa.
Dan mafi yawa zaka ga in aka bi umarni, a cikin umarnin kuma zaka ga akwai barin hanin.
Haka ne.
Shi sa kaga Annabi Adam ai shi ca akai kada yayi, yayi.
Kada yi.
Shi kuma Iblis ca akai yayi, ya ƙi yayi.
Yi, ya ƙi yi.
Zaka sai ya zamo dalilin baro wasu can shine yi naƙi bari naƙi bari.
Ya ƙi bari.
To amma da suka yi su biyun kowanne shi Annabi Adam ya ba da hanzari kuma ya nemi afuwa, ya yi nadama, ya nemi gafara kuma an yafe masa.
An yafe masa.
Shi kuma shaiɗan da aka ce yayi ya ƙi yayi, shi ya ƙi ya nemi gafara, ya ƙi ya nemi afuwa.
Eh.
So da haka har aka la'ance shi ko bai nemi a ɗauke masa la'anan nan ba, amma sai ya ɗauki a bashi tsawon rai.
La'anan ba.
Kamar yadda dokta ya gaya mana cewa a bashi tsawon rai in ya zo duniya ya san irin barnar da zai yi.
Ɓarnar da zai yi.
Dalilin da yasa kenan Allah ta'ala biyar da wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina. Cewa duk inda zaka ga mutum ya butulce a duniya, ɗayan biyu nan ne, ko dai ya saba umarni ko kuma ya ƙi hannuwa daga hani, ko kuma ya ƙaryata labari.
Ya ƙi hani.
Ko ya ƙaryata labari. To shi yasa dalilin da yasa aka haɗa kafirci kenan da kuma ƙaryatawa. Sannan Allah ta'ala ya jingina abin zuwa ga ayoyinsa. Kamar da ka gaya mana cewa za a yi magana akan Banu Isra'ila, kuma daga cikin manya-manyan laifuffukan Banu Isra'ila shine ƙin bin umarni da hannuwa daga hani da ƙaryatawa.
Da hannuwa da kuma ƙaryatawa.
To muka duba ci waɗannan ayoyi za mu ga Allah ta'ala lissafo mana umarni umarni har guda 11 wanda Allah ya ba Banu Isra'ila, amma ciki ba wanda suka yi.
Subhanallah.
Kuma daga ciki Allah ta'ala ya ce ya bani Isra'ila uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa aufu, sannan wa iyaya farhabun. Ya ba su umarni uku: ku tuna ni'ima, ku cika alkawari, kuma ku ji tsoro na.
Uku.
Umarni na huɗu, wa aminu. Na biyar, wala takunu. Na shida, wala tashtaru. Na bakwai, wa iyaya fattaqun.
Wala ta ya fattaqun.
Na takwas, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Na takwas, wa aqimus sala. Na tara, wa atuz zakka. Na goma, warka'u ma'ar raki'in. Sannan sai Allah ya fara zargin su. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Yanzu ku dinga umartar mutane da nagarta ko kuma ku manta kawunanku.
Manta da kan subhanallah.
To ai ba laifi ba ne ka umarci mutum da nagarta, amma zargin akan me yake? Wa tansawna anfusakum. Sai aka ce a nan wato mutane sun kasu masu umarni da hani kashi huɗu. Akwai wanda zai sa kai yayi kai shi ya ƙi. Akwai wanda zai ce ka bari shi ya ƙi bari. To shin sharaɗi ne duk wanda zai ce ka yi dole sai ya yi tukunna sannan za ka yi?
Dole sai yayi.
Hakan wanda ya ce ka bari dole sai ya bari sannan za ka bari? Sannan kuma mutumin da ya ce a yi ya ƙi ya yi, da wanda bai ce a yi ba kuma shi bai yi ba, da wanda bai ce a bari ba shi kuma bai bari ba, wanne ya fi muni?
Bai ba. Bai bari ba.
Sai aka ce to nan ne yake nuna malamai idan suka kauce ma gaskiya sun fi kowa fuskantar matsala.
Subhanallah.
Saboda sun ce a yi ko ba su yi ba, ko sun ce a bari su ba su bari ba. To kaga a nan wanda aka ce ya yin da wanda aka ce ya barin zai kalli wanda ya sa shi.
Sosai.
Idan ya ga ka ce ka yi, ya ce a yi ba a yi ba, ko ya ce a bari ba a bari ba, to tasirin abin da yake faɗa ɗin ba zai tasiri ba.
Saboda tasirin koyi.
Saboda tasirin wannan.
Koyi.
Wasu ce akwai Yahudawa aka zarga a nan a matakin farko cewa su ne masu keta wannan doka. Akwai lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya samu labari wani Bayahude matashi yakan shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin hidima. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya samu labari ba shi da lafiya. Sai ya je ya sallama da Bayahudan ya ce masa na zo na duba ɗanka da aka ce mun baya shi da lafiya.
Yawa Annabi alaihi salatu wasalam izini ya shiga shi da sahabbai suka je inda yaron yake kwance.
Mm.
Annabi alaihi salatu wasalam ya duba shi, har yake tambayansa cewa ka musulunta mana.
Mm.
So da haka yaron sai ya ɗaga kai yana kallon mahaifinsa kamar yana neman shawararsa. Shi kuma wannan Bayahudan ya ga irin girmamawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa, na farko ya zo gidansa, na biyu ya zo ya duba ɗansa, so ya faranta masa.
Mhm. Mm.
Sai ya ce ati Abul Qasim.
Mm.
Kenan ya yarda Abul Qasim annabin Allah ne, har yawa ɗansa izini ya bi shi, amma shi kuma bai bi ba.
Mm. Mm. Yi mara biyayya. Mm. Ya subhanallah.
Don kissa ta nuna har ya mutu wannan makwacin Annabi alaihi salatu wasallam Yahudan nan bai musulunta ba, amma kuma ya wa ɗansa umarni ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓa addinin musulunci.
Ya subhanallah.
To kaga wannan ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum, tunda ka yarda annabi nan gaskiya ne, har ka ba wa ɗanka umarni ya bi. Kuma akwai wata kissa da Sheikh Albani ka ce Ahkamul Jana'iz cewa bayan kwana 3 Allah ya ma wannan yaron wafati.
Mm. Mm.
Ya zo ya sallama ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, wannan yaron da na masa umarni ya shiga addinin ku, to Allah ya karɓi ransa.
Mhm.
Don haka ka turo sahabbanka su zo su ɗauke shi, ku je ku yi masa jana'iza irin taku. So da haka aka zo aka ɗauke shi aka yi masa jana'iza irin ta wato musulmi. Malami za ka ƙara mu?
To nan a ayar farko, qulna habitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Da aya ta biyu, walladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar. Za mu ɗauki wasu abubuwa guda biyu. Na farko dai, mutum shi a matsayinsa na bawa na Allah, kuma wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kawai abin da yake jira, me Allah yake so, me baya so, me Annabi ya yi umarni da shi, me ya hana, kawai shi kenan aikinsa.
Mm. Sosai. Mm.
To yin wannan shine zai sa mutum Allah ya amintar da shi daga tsoro na lahira da kuma tsoro irin na duniya.
Mm.
Rashin yin wannan, a ce da kai ka yi ka ƙi, ko a ce da kai ka bari ka ƙi bari, to wannan ina sa mutum ya shiga wuta ko da ba zai dawoma a cikin wutar ba.
Allah.
Shi sa aka yi maganar ula'ika ashabun nari hum fiha
Khalid.
Khalidu.
khaliduna. Sannan za mu ƙara fahimtar inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a nan aya ta 41, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Cewar musaddiqan lima ma'akum ɗin nan, da yawa daga cikin malamai suna fassara shi da muwafiqan lima ma'akum, wanda abin da zai nuna mana watan babu karo tsakanin abin da ke cikin Alƙur'ani da sauran abin da Allah ya saukar a cikin littattafansa, in dai
Mm. Mhm.
Wanda ba a canza shi ba.
littafin ba a canja shi ba. In an canja shi ne to shine za a samu karo. Ba za yiwu ka samu a cikin wani littafi da Allah ya saukar ba a ce abu kaza mai kyau ne, sannan ko Qur'ani ya zo ya ce wannan abu mara kyau ne.
Mm. Ba shi kyau. Mm.
Watan an yi tarayya a tabbatar da mai kyau a bashi a matsayin mai kyau, abu mara kyau a bashi a
Mm.
Musamman akhlaq da aqida.
matsayinsa mara kyau.
Mm.
Yawwa, to waɗannan duk za ga abubuwa, duk waɗannan abubuwa ne wanda yake kusan an yi tarayya a kansu.
Akhlaq da tashari'i ne yake canza, amma akhlaq
Mm.
Sannan sai maganar wala takunu awwala kafirin bih. Wannan ko da ana magana ne akan wasu, to amma wannan ayar tana magana mu ma akan mu, akan cewar kada wani abu na gaskiya ko na alheri ya zo kawai saboda son zuciyar mutum ya ture shi.
Mm.
Idan ka ture shi, musamman in kana da kima a cikin jama'a, to ka buɗe ƙofa.
ya buɗe ƙofa.
To tun da ka buɗe ƙofa, Allah ya ce wala takunu awwala kafirin bih.
Mm.
In ka zama kai ne ka fara tunkuɗewa, to wanda duk ya biyo gurinka za
Mm. Za su da laifinsa.
Alhakin yana.
kana da shine man sanna sunnatan
Mm.
Sai
hasanatan falahu ajr, yawwa, wa athqalan ma athqalihim.
La yahmiluna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim.
To kaga wannan shi ma wannan kaga kamar duk wani nau'i ne na tsoratarwa.
Mm. Mm.
Sai maganar wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan.
Mm.
Watan kada i zamanto ga abin da yake shine daidai, ka yi tunanin me za ka samu ko me za a yi maka.
Mm.
Ka bar abin da yake daidai saboda wancan abin da za ka samu, komai girmansa, komai yawansa, komai ƙimarsa, ba za ka iya gwada shi da yardar Ubangiji ba. Ba za ka iya gwada shi da ni'imar da Allah Maɗaukin Sarki zai baka ba idan da ka kawar da zuciyarka ka yi abin da Allah Maɗaukin Sarki yake so. To amma nan akwai wani abu za mu iya kiransa kamar ku malaman hadisi da kuke cewa turfa.
Eh.
Wani yana cewa tunda an ce wala tashtaru bi ati thamanan qalilan, to in ka tashi mutum zai yi tsiyar, to ya karɓi mai yawa.
Mm. Subhanallah.
Kada ya karɓi kaɗan. So dan ya karɓi kaɗan, ai umarnin Allah ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan. Idan za ka yi ko fatawa ce za ka yi ta son zuciya yawa, to sai ka karɓa da yawa.
Wato in samanan kasira ne.
To wannan ayar ba haka take nufi ba.
Ba haka take nufi ba.
Muna ga lokaci ya riga ya shiga, sai mu haƙura mu tsaya a nan.
To, insha Allah.
Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.